Manyan ƙalubalen da Rahama Sadau za ta fuskanta a gidan aure. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine abubuwa fa na ta bayyana, inda ake ta maganganu a shafukan sada zumunta game da auren fitaccen jarumar Kannywood, Rahama Sadau. To a halin yanzu dai kowa ya san cewa Rahama Sadau an ɗaura mata aure, inda mutane da dama suke ta mata fatan alheri, ganin yadda ta yi auren cikin tsafta ba tare da an yi hayaniya ko an yi bidi'a ba. To amma sai dai babban abun da ake ta jin tsoro shine ƙalubale da kuma sharrin 'yan masana'antar Kannywood, ganin yadda auren yawancin 'yan matan Kannywood, musamman ma mata wanda suka yi aure, baya lasting ko kuma ce baya daɗewa. Wanda hakan ne fa ya ja ka hankalin mutane da dama ya tashi ganin yadda abubuwa ke wakana. Amma sai dai kash, Idris Mai Wushirya ya riga mu maganganu akan wannan abu, ganin cewa yanzu yana da alaƙa da Rahama Sadau, domin ko sun bashi matsayi a matsayin Sadau Broda. To masu sauraro, ga dai kaɗan daga cikin ƙalubalen da za ta fuskanta, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To an gama zagaye-zagaye, yanzu kuma za mu dawo cikin gida. Dama dole sai kin zo mun zauna da ki. Kin ga? Kin ga furodusoshin nan? Daraktoci ke ita sana'a an san cewa halak ce, komai da komai ce, amma fa yanzu duk sai an taka musu zaune tsaye, saboda babu wani rufin asiri da duniyar nan dan adam yake nema ya gama trending yayi me yana cikin ɗaukaka da zafi zafinta, kawai ya zo ya ɗauke ta ya tafi ibadar Ubangiji, ya cika iyayensa burinsa. Ai babu abin da ya fi wannan. Yanzu nan gaba kuma me Allah zai nuna miki? Sai dai a ga tagwaye yan biyu, ɗaya gwamna, ɗaya wannan shugaban ƙasa. To kin ga in dai kina son ki nemi guri ki zauna, kina dai ganin yadda ake kai ruwa rana a TikTok, a ɗaura a TikTok, a kwance a TikTok, a kwashe kayan ɗaki a TikTok. Babu kalar cin mutuncin da aure ba a yi aure ba a cikin TikTok. Yan balaja'u iri-iri sun lalata aurensu, sun wulaƙanta sunnar Annabi. To ke dai yanzu abin da zan gaya miki, kin ga ko ƙawaye dama ke ba shi mu dama mu Sadau Brothers ba mu da wannan shishige shishigen ƙawayen, ba ruwanki da su. Abokai ba ruwanki da su. Imu imu za mu dinga zuwa gida, imu imu. Ban ce wani ya dinga ɗauka ƙafa yana tawowa wannan gida ba, saboda yanzu za su ɗau ƙafa sai an cinye basmati ta fi buhu, ta fi tirela ɗaya. Haka za su yi ta kai kawo. Ai ba girki ta zo yi ba, bautar aure ta zo yi, mijinta za ta yi wa, ba ku ba. Don haka wallahi in biki fita daga sabgar wa'annan tsofaffin, kin ga wa'annan tsofaffin guzumayen, tun ana ba su script suna karanta script, suka zo suka daina ganewa, sai dai a dinga musu bit by bit ma a location. To ki kiyaye su, babu abin da ya miki haɗi da su. Shaffan afiyan kin yi gaba na gaba ya gaida Umma, ta gaida Aisha. Yanzu Rahama, ko menene to me kike nema wanda Ubangiji bai miki ba? Mahaifiyarki gashi ta ga abin da take so ta gani, duniya abin da bata taba tunani ba, kuma kin zo kin aikata shi. Gashi dama ki ba ruwanki da ce ku ce ba ki da kawaye. Imu imu muke zama a falon mu, in ba ma falon sama muna na ƙasa, in ba ma na sama muna hawa na bakwai. Haka muke zama mu a gida, ba ma yawo, ba ma shiga sabgar kowa, sabgar business din mu muke yi. To dan haka yanzu ma ita zaki riƙe, ba ruwanki da wani wai wani dan iska ya kira ki a waya, "Hello, zan miki shawara." Shawara da ta shawarce ka ta yi aure. To babu ruwanku da mu, ku bar mu da dangin mu. Mu da abin da muka rama mu zami imu imu za mu je mu yi komai da komai. Yawwa, babu, bana buƙatar in ji komai. Yawwa, a ban mu haka. Kun gani nan, kun ga wannan shigar da kuka gani, kun ga wannan shigar da kuka gani, makarantar mu ne suke yin sauka, shine zan ji. Kuma wannan shaddodin da kuke gani, wallahi ɗinsu da kuke gani daga Next Generation Textile da ke Kwari, kasuwa Kwari ta Kano, yawwa, kusa da bankin UBA Bank. To a nan ake shaddodi ne da su kala kala, babu nau'in da ba su da shi. In ku aka ce muku ɓangaren mata ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Daga ɓangaren mai jego har amarya, har uwar gida, har taron suna, har taron biki, har taron sallah, har komai da komai, anko, sari, babu kalar kayan da ba sa siyarwa. Ku je ku tumbare su, zai fi ma muku. Amma akan ku shiga sabgan mu, mun gode, ku yi gaba. Allah ya sanya alkhairi. Ke kuma faɗa na miki kashi na ɗaya, dama kowace amarya ɗaya nake mata, amma ke sai na yi sati ina miki, saboda kin ga ke tawa ce. Yawwa, kuma muna nan za mu saka muku aikin wannan ɗinmu, ya ma suna abin nan, Sadau Brothers da muka yi na Sadau Kai Sisters, muna nan za mu saki, kuma za mu saki, za mu tafi season 2. Ai ko da aka yi aure mu business muke shi, isa na ce muku tura ne mu, ba ruwanmu da takurawa kai. Mutuwa kuma ita za ta raba alfarmar sayyid sadat.
Doka. Wow! Dan Allah.
Ki je ki makeup, ki sa kayan ki. An ɗauki an ɗaura ba.
Ranar haihuwarka, ranar bikinka, Biki uku kike yi a duniya. So yanzu ga na biyun ki.
Yanzu ke kalan naki huɗu ban kenan a tsaye da kannai da kowa.
Ba huɗu ba bane mai kyau yake miki? Yes! Ranar farin ciki ki ne a rayuwa.
An daura.
An daura.
Zama matan oga.
Eh mana.
Allah mun gode. Yanzu kin zama ɗauko riga, kin zama ɗauko wando, kin zama ɗauko hula. Yi na yi bari na bari. Yawwa.
Yi na yi bari na bari.
Kafin a fita fa sai an gaya mai.
Yawwa. Ko me zaki, ko ruwa zaki sha sai kin gaya mishi. Ko ruwa zaki sha sai kin gaya mishi. Yawwa. In miji ya ce fari ne, fari ne. In ya ce baki
Za ta kiyaye abin da Allah ya ce da wanda duk musulunci ya yarda da shi.
Awa amarya.
Kira Samira.
Allah ya ba
Ji wata kamala.
Wurin aure ne.
Dan annabi, ji wata kamala da baiwar Allah nan ta samu. Mala'ikun rahama duk sun saita mata rayuwa, kaga ta shiga cikin shi'unin aure. Dan sunna ne kadai zai farin ciki da wannan lamari. Ya goyi bayana. Duk wacce ta yi blocking ɗina karuwa ce, tsinanniya ce. Wai ku tsaya. Ke ba miji ba, ke ba tsayayyen kwarto ba, kina zaune kina ta shan maganin mata, kina ta gyare-gyare, kina ta kullum ke ki je nan ki gyare jiki, jibi ki fada wannan gari, jibi kina cikin wancan studio ana miki makeup. Wai ba kuke yi wa? In kun sha maganin matan, ruwan ina kuke kai shi? Dole akwai abin da kun dai umma ce ku ta. Mu dai Sadau Brothers ba mu taɓa yi a haka ba, ba ma yi. Kuma kun ga shaida akan Sadau Sisters. Mu ko Brothers din dama mu ba mu taɓa sanin da haka ba. Wannan shine cikakkiyar wasiya, mahaifinka ya nemi kai mai abu ko ba shi da rai, ba sai kaga idansa ba kai masa. Wannan shine cikakke. Gashi nan ta cika mahaifinta burin ta da ita da ɗayar sura ragowar su ma Allah kuma na san suna kai shiri. Dama ba wanda isa ne sai dai kuka ji an yi. Bare wata tsinaniya ta shiga ta fita. Ko da yake ma ku shiga ku fita a ina, kuɗi ne dai kun ga an fi ku, ɗaukaka ce an fi ku, ƙarshen ɗaukaka kenan ƙololuwa. Kun san Allah shine mai yin komai. Allah in ya ga dama sai ya rantse maka da kiyashi ma. Allah ba kalar halitta da baya rantsuwa da ita, saboda shine kaɗai isasshe me yi. Baki isa ki mutu biki aure ba, kina da Allah ya miki kuɗi, ya yi miki ɗaukaka, ya yi miki masoya, ya yi miki komai, wai sai ki ce wai ai lokaci ne bai, sai kin mutu a zo ana, ko kuma sai kun je kun ɗauko kansa ko wata ciwon kafa ko wata masifar, sai ku zo a dinga cewa a zo a haɗa muku gidauniya. To ai ba Alkur'ani kuka bautawa ba da za a zo ana yi muku gidauniya, tsinannu. Duk wacce ta yi blocking ɗina karuwa ce, na faɗa. Ta yi blocking ɗina kuma duk wacce ta tare ni da wata magana in ci uwar babanta. Kun san ba na zaman kowa, zaman kaina nake. Yauwa, ban taɓa yi ni da rakiya ba. Jakata nake riƙewa in tafi. Idan na gaji in nemi guri in zauna in banka wa shisha wuta in ci gaba da sha, in na gaji in ci gaba da tafiya. To in za ku fito da miji ku yi aure, ku fito da shi ku yi aure. Aure lokaci ne mun sani, amma fa akwai niyya. To ku Allah ya baku komai na yin auren, don haka babu yadda za a yi kana da kuɗi kana da komai ka ce baka je aikin hajji ba ko umara, ka ce wai kuma wai kai ai Allah ne bai kira ka ba. A kutumar durin uwarku ne Allah bai kira ku ba. Nasiya ta haka take da tauri da zagi. Ba kwa sallah na ɗaya na biyu kenan yan barikin da sannan ga su ɗan su yanzu kun koyi su ɗa junanku.
Ba kwa ƙaunar ku je ku zauna, ku zauna, ku je ku yi abin da yake gaban ku. To yanzu gashi da ita Allah ya taimake ta, ta yi aure. Sun yi aure, sun cika mahaifinsu burin da yake ƙaunar ya ji da mahaifiyarsu da take raye ta rage musu su ji. Kaf gidanmu babu wanda bai aure ba sai ni. Ni ma lokacin nake jira kuma, amma a yau ko a yanzu na riga na bawa Allah zaɓi. Ko a yanzu a watan nan Allah ya kawo aure na, zan yi shi. Ina namiji ma kenan, kun gani namiji ne ma, ba wani shekaru ne da ni ba. Ku daina ganin wannan bija-bijan gashin, ni ne ƙarshe a gidanmu. Duk wacce ta fito ta ce ta kalubalance ni, sai na ci uwarta. Kun sani a rubuce iki, ba wacce nake zama a ƙarƙashin ta ba, kuma wacce tsinanniya da take min wani abu duniya da kiyama, ba wata tsinanniya da take min abu sai dai in sa a yi mata. Kowace ce, kowane ne. Duk wanda ya kuma ya ce ya taɓa sawa amin wani abu, ya fito ya faɗa, ni ma kuma zan ce na sa an masa kaza, ko a ɓoye ko a sani. In za ku fito ku yi aure, ku yi aure. Dama ƙwaro waɗanda suka san sai aure. Yanzu kun ga su na jamu su waye, ai duk sun yi aure, sun haifa, za su yi alfahari da 'ya'yansu. Ko ba su yi aure yanzu ba, nan kusa, nan gaba za su yi. Amma ku ba ku da aure, ba ku da komai. Allah ya muku ɗaukaka, ya muku komai. To kun ga dai ƙarshen ɗaukaka, babu abin da bata yi ba, har directing ta yi, ta yi producing, ta yi me, gashi nan yanzu kuma ta shiga gidan miji. Ƙananan karuwa kuma, sannan ilimin tana da shi, ƙasashe babu waɗanda ba su zaga ba. Sado Brothers mu ai sai da mu a haka muke yi, ba mu taɓa yi a haka a wulaƙance ba ko. To gashi nan buri ya cika, sai ku je kuma ku nemo miji ku yi aure. Gashi nan dai ta tauna koren ɗaurin aurenta, sai ku je a yi ta rage muku tumbi ana wulaƙanta rayuwarku.